أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da karatun da muke yi na littafin Alfiqhul Wadi, wanda muke karantar da fiqihu domin mu ƙara fahimtar addini yadda yake, mu san yadda za mu yi ibada. Idan ba manta ba, a satin da ya gabata ko karatunmu na baya, muna kan gaɓar da ta shafi sharaɗan alwala. A cikin waɗannan sharaɗa mun yi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, wanda na ɗaya shine niyya, cewar lallai sai da niyya sannan alwala take tabbata. Mutum bai niyya ba, alwallarsa ba za ta yi ba. Sai muka yi na biyu shine wanke fuska. Na uku shine wanke hannaye daga inda tsintsiyar hannu ta fara zuwa gwiwoyin hannu. Sai na huɗu shine shafar kai. To na biyar, wanda shine yau za mu tashi insha Allah, shine guslul rajulaini. Guslul rajulaini shine wanke ƙafafu. Wa huwa faradun bil ijma'i lam yukalif fi dhalika illa shi'a. Wato shi wanke ƙafafu a alwala farilla ce, dole sai an yi shi. Malamai gabaki ɗaya sun yi ijma'i akan haka, ba waɗanda suka saɓa wannan sai malaman Shi'a. Fa innahum qalu bi masahi rajulaini la bi ghusliha wa huwa qawlun batil. Domin su sun ce ƙafa shafarta za a yi, ba wanke ta za a yi ba. Wannan kuma zance ne ɓatacce. والدليل على فرضية غسل الوجه واليدين إلى المرفقين ومسح الرأس وغسل الرجلين إلى الكعبين قوله تعالى. Dalili akan waɗannan abubuwa da muka faɗo guda huɗu a baya, wanke fuska, wanke hannaye zuwa gwiwoyin hannu da shafar kai da kuma wanke ƙafafu har zuwa idon sahu. To ga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da ya umarci muminai da yin haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Al-aya, Suratul Ma'ida, aya ta 6 kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kun tashi, idan kun nufaci, ma'ana niyya kenan, idan kun yi nufaci za ku yi sallah, to abin da za ku fara yi, ku wanke fuskarku, sannan ku wanke hannayenku zuwa gwiwoyin hannu, sannan ku shafi kawunanku, sai kuma ku wanke ƙafafunku har zuwa idon sawu. Wannan ayar. Wal ka'aban, inda Allah subhanahu wataala ya ce ilal wanke ƙafafu zuwa ka'ab ko ka'abaini, to wal ka'aban, su waɗannan idanuwan sawu guda biyu da aka ce humal azmatani albarizatani inda mufassilis saqi wal qadam, wasu ƙasusuwa ne da suka bullo a daidai wajen da ya raba tsakanin inda dunduniya take da kuma ƙwauri. Abin da ya raba ƙwauri da dunduniya, to akwai wasu ƙasusuwa da suka fito, wannan su ake cewa idon sawu, su ne alka'aban. Wa yajibu idkaluhuma fil ghusli, to wajibi ne a saka su a cikin wanke kafa, misal idkalil murfuqaini fi ghuslil yadaini, kamar yadda ake sanya gwiwoyi idan an zo wanke hannaye, to su ma gwiwoyin a cikin wankin ake sa su, ba a waje ake sa su ba. Ala Abdullahi bin Umar, takallafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safaratin fa adrakana wa qad arhaqana al-asr, ay kada yakruju waqtaha, faja'alna natawaddau wa namsahu ala arjulina. A hadisin Abdullahi dan Umar Ya ce takallafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi wata tafiya, mun yi tafiya, to shi bai taho ba, mun baro shi a garin Madina. To kuma akan hanya sai lokacin la'asar ya riske mu. To lokacin ma la'asar ɗin har ta kusa ta wuce ba mu yi ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarar da mu a wannan yanayi. Faja'alana natawadda wa namsahu ala arjulina, sai manzo Allah ya tarar da muna ta alwala, muna shafar kafafuwanmu ba wankewa ba. Fanada bi ala sautihi, sai manzo Allah ya kiraye mu da muryarsa mai ƙarfi, yake cewa wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga digadigai daga wuta. Marrataini aw salasa, manzo Allah ya faɗi wannan yake cewa azaba ta tabbata ga digadigai daga wuta har sau biyu ko sau uku. Rawahu Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan. Ai wailul li ashabil aqabil lazina yatrukuna ghasla fil wudu'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake nufi ya ce azaba ta tabbata ga mutane ko ga masu diddigi ko kuma idanuwan sawun da suke barinsa ba sa wankewa a wajen alwala. Wal aqab, abin da ake nufi da al aqab shine jam'u aqab, shine jam'i ne na aqab. Wal aqabu huwa al ka'bur rajul, shine idan sawu na kafa, shine al aqab. Yawa, sai kuma na shida, mun gama da na biyar. As-sadis at-tartib, na shida shine jerantawa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, shine jerantawa. Wa ma'anahu ghuslul wajhi thumma al-yadaini thumma masahu ar-ra'si thumma ar-rajulaini kama warada fil aya. Abinda ake nufi shine ana wanke fuska, sannan a wanke hannaye, sannan a shafi kai, sai kuma a tafi a wanke ƙafafu, kamar dai yadda ya zo a wannan ayar da muka ambata a baya. Wa huwa faradun inda Shafi'iyya wa Ahmad. To su a wajen malaman Shafi'iyya da Ahmad wannan tartibi ɗin wajibi ne, dole ne, da Shafi'iyya da Ahmad. Wa sunnatun mu'akkadatun inda gairi ma, sauran malaman kuma Hanafiya da kuma Malikiya su sunna ce mai ƙarfi, ba dole ba ne ba sai an jeranta. وقد استدل القائلون بفرضيته بفعله صلى الله عليه وسلم إذ لم يثبت أنه توضأ إلا مرتبا. Waɗanda suka ce wajibi ne sai an jeranta daga kaza sai kaza sai kaza, to sun kawo da cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake alwala, ba a taɓa jin yayi alwala ba ba tare da ya bi su bi da bi kamar yadda suke ba. Wa qalu inna tartiba amarat bihi al-aya haisu innaha bada'at bil wajhi thumma al-yadaini thumma ar-ra'si thumma ar-rajulain. Sai kuma suka ce ai wannan ayar da muka ambata a baya ta umarta ne da a jeranta, tunda farko ta fara da fuska, sannan aka tafi ƙafafu, sannan aka tafi hannaye, sannan aka tafi kai, sai kuma aka tafi ƙafafu. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibda'u bima bada Allahu bi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Nisa'i ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Qala al-Malikiyya wa Hanafiyya, su kuma Hanafiya da Malikiya sai suka ce innal aya la tafidu tartiba li'anna al-wawu fiha lil-mutlaqi al-jam' wa aqsa ma yastafidu minhu wa man fa'alahu sallallahu alaihi wasallam anna at-tartiba sunnatun mu'akkada. Suka ce ai wannan ayar ba tana nufin lallai sai an jeranta ba. Wawun da aka kawo da aka ce wa arjulakum ilal ka'abaini, to tana nuna cewar ita ma kafa tana cikin wankin ne, ba tana nufin daga safar kai sannan ita ba. Su a wajensu za ka iya wanke ƙafafu sannan ka zo ka shafi kai, amma ka bar sunna mai ƙarfi. Su sunna ce mai ƙarfi, manzo Allah ma da yayi yana nuna cewar sunna ce mai ƙarfi jerantawa. Lakin Shafi'i Ahmad aqabu ala hadha al-qawl bi anna al-wawu fil aya mufidun litartib. Sai dai Shafi'iyya da Ahmad bin Hanbali sai suka ƙara yin magana akan wannan maganar tasu cewar wannan wawun kawai an kawo ta ne don ta nuna cewar ƙafa ma kawai za a wanke ta, Ba tana nufin a jeranta ba. Sai suka ce ai wannan wawun ɗin a aya tana nuna tartibi ne, domin Allah subhanahu wata'ala ya raba wanke fuska da hannaye kuma da wanke ƙafafu, ya raba su da wani abu da wanda ba a cikinsu yake ba, wa huwa masahur ra'asi. An ce a wanke fuska, a wanke hannaye, kuma sai aka raba aka ce sannan a shafi kai. Bayan an ce a shafi kai kuma sai aka zo aka ce sannan a wanke ƙafa. To sai suka ce to wannan rabuwar da aka yi aka raba, to lallai yana nufin daga kaza sai kaza. Domin al'adai suka ce wa qad jarat adatul arabu alla yaqta'un nazira an naziri illa idza kanat hunaka fa'ida, wal fa'idatu huna at-tartib. Cewar su al'adar Larabawa idan ana maka cikin bayani to ba a yanke ɗan uwa daga cikin ɗan uwansa, sai dai idan yankewar a raba wani da ɗan uwansa ko abu kaza daga cikin ɗan uwansa, to sai dai idan rabawar akwai fa'ida. Sai suka ce fa'idar ko da take a nan shine jerantawa. Da kawai sai a ce a wanke fuska, a wanke hannu, a wanke ƙafa, sannan kuma sai a faɗi kan a shafi kai. To amma saboda su ake a jeranta su a yanda suke, sai aka kawo su a haka. A ƙadarar jiha kasiran min alfuqaha'i qawl Shafi'a wa Ahmad li quwwati adillati. Haƙiƙa mafi yawa daga cikin malaman fiqh sun ƙarfafi wannan kuma sun rinjayar da faɗar malaman Shafi'iyya da Hanbaliya saboda ƙarfin dalilinsu cewar at-tartibu wajibi ne. Wallahu a'lam, Allah shine dai masani. Asabi, sai farillar alwala ta bakwai, almuwalatu, wa hiya tatabi'u ghusl al-a'da'i udwan ba'da udwin min ghairi muhallatin wala intiza. Almuwalat shine gaggautawa, shine bibiyar waɗannan gaɓoɓin alwala daga wannan gaba a maza a tafi wannan gaba ba tare da jinkiri ba, shine gaggautawa. Wa hiya fardun inda al-malikiyya ba'da al-hanabila wa sunnatun inda ghairihim. Su kuma malikiya a wajensu gaggautawa wajibi ce, Hanabila ma a wajensu wajibi ce, amma sauran malamai sun ce a'a, sunna ce dai mai ƙarfi, amma ba wajibi ne sai ka gaggauta ba. Za ka iya fara alwala ka wanke wani ɓangaren, ka ɗan jira wani abun, ka yi wani abun, in ko da ta bushe sai ka ƙarasa kawai. A wajen malikiya kuma ba za ka yi haka ba, sai ka sake. In dai har ka fara alwala ka bari ta bushe baka gama ba, sai ka sake alwala. Qad sadal malikiya ala fardiyatiha bi hadisi Khalid bin Mi'dan an ba'da ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli wa fi zahri qadamaihi lam'atun qadari dirham lam yasibu halma fa amarahu an ya'ida al-wudu'a was-salat. Akrajahu Ahmad wa Abu Dawud. Imam Malikiya ko mazhabar Malikiya da suka ce wajibi ne sai an gaggauta alwala in ka fara haka gama ta, to akwai wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana sallah, a cikin tafin ƙafarsa akwai wani waje da ruwa bai taɓa ba, shine akwai lam'a a wajen, ruwa bai taɓa wajen ba, kamar girman ƙwandala. Sai bayan sai ya ce ya sake alwala kuma ya zo ya sake sallah. Walau lam takun al-mawalatu wajibatun lama amarahu bi i'adati. To da ba dan gaggauta alwala a yi ta lokaci ɗaya a gama ba, da ba dan ba wajibi ba ce, to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ya sake alwala ba, kawai cewa zai je shafi ruwa ya shafa a wajen. Wastadalla ghairihim bi hadisi Nafi, su kuma wasunsu sun kafa dalili ne waɗanda suka ce sunna ce mai ƙarfi, gaggautawa ba dole ba ne ba, su kuma sun kafa dalili ne da hadisin Nafi, anna Ibnu Umar tawadda fi suqi fagasala yadayhi wa wajahu wa zara'aihi salasan salasan wa masa bi ra'si, summa du'iya ila janazatin fadakala al-masjida wa masa ala kuffaihi ba'da ma jaffat wudu'ahu wa sallam. Su kuma waɗanda suka ce sunna ce mai ƙarfi, hadisin Nafi, haƙiƙa Abdullahi dan Umar wata rana yana kasuwa ya yi alwala, yana cikin alwallan nan ya wanke fuskarsa, sai ya wanke hannayensa, ya wanke hannayensa sau uku, sannan sai ya shafi kansa. Ya shafi kan kenan, sai aka kira aka ce ga ya zo ya sallar jana'iza ko ya zo ga jana'iza can. Haka sai ya taho daga bakin kasuwan nan bai wanke kafa ba.
Da huffi a kafarsa, sai ya tafi, sai da ya je masallacin ya shiga masallaci, kawai sai ya shafa akan huffin. Kuma a lokacin alwalan ma ta bushe, sauran fuskar da hannun da shafakan da ya duk sun bushe, yana yin shafa akan huffinsa sai ya sallah, shikenan bai sake alwala ba. Akhrajahu Malik wa Baihaqi, Malik da Baihaqi suka rawaito. Wa qalu aidan inna Allah amara bi ghusl al-a'da'i wa lam yujib al-mawalati. Hakika su waɗannan suka ce Allah da ya umarnin a yi alwala ya ce kawai a wanke waɗannan gaɓoɓi ne, bai ce a gaggauta ba dandana a gama. Ay lam yaqul igsilu aydiyakum ba'da ghusl wujuhikum mubasharatan, walakin amara bi ghusl wa kafa. Allah bai ce ku wanke hannayenku ba bayan kun wanke fuska kai tsaye, sai dai kawai ya umarni da wankewan ne, haka kuma ya isa. Asamin, sai kuma farilla ta takwas, at-tadaliku, shine ciccuɗawa. Wa huwa imrarul yadi alal udu ma al-ma'i aw ba'dihi, shine ciccuɗa ko bi da hannu ana goggoga hannu akan gabar da ake yin alwala din tare da ana zuba ruwa ko kuma bayan an zuba ruwa din sai a ciccuɗa. Wa huwa fardun inda al-malikiyya ba'd al-fuqaha. Wannan ciccuɗawa din farilla ne, dole ne idan kana alwala sai ka ciccuɗa a wajen malikiya. Malaman malikiya suka ce dole ne sai an ciccuɗa, da wasu daga cikin malaman fiqh. Li hadisi Abdullahi bin Yazid bin Asim anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawadda faj'ala yaqulu hakaza wa yadluku. Saboda hadisin Abdullahi dan Yazid daga Asim, dan Asim, cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala sai fara yana yin haka da hannunsa yana cuccuɗawa. Karajahu Ahmad wa Abu Dawud, Ahmad da Abu Dawud ne suka rawaito. Wa qala ghayra malikiya, wasu waɗanda ba malaman malikiya ba sai suka ce at-tadliku sunnatu li adam at-tasrihu bihi fil ahadith kasira al-warida fil wudu'i wal ghusl, wallahu alam. Waɗanda suka ce ba wajibi ba ne ba sun ce cuccuɗawa ba wajibi ba ne ba, in ka zuba ruwa kawai ko baka sa hannunka ka dirza ba alwallarka ta yi, saboda babu wani hadisi da ya fito ƙarara ya ce sai an cuccuɗa. Duk hadisan da suka kawo na alwala ba wanda ya ce a sa hannu a cuccuɗa. Malam ya ce Allah shi ne masani. Insha Allah nan za mu tsaya, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.